'Yan ta'adda guda 10 'yan sandan ƙasa da ƙasa wato Interpol suka kama a cikin mako guda kaɗai, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Waɗannan mutane 10 na cikin jerin sunayen da 'yan sandan ƙasa da ƙasa ke nema ruwa a jallo. Ministan harkokin cikin gida a Najeriya, Olubunmi Tunji Ojo, shine ya bayyana haka a yayin aza tubalin wani sabon gini a hukumar shige da fice ta ƙasa a Abuja. Ya bayyana cewa wannan kame yana nuna ƙarfin gwamnatin Najeriya wajen tabbatar da sabbin dabaru da fasahohi wajen kawo ƙarshen ƙalubalen tsaro a ƙasar. Ya ce wannan nasarar na nufin Najeriya ta shirya tsaf domin ɗaukar matakai masu inganci don kare iyakokinta, kuma hukumomin tsaro na aiki da sabbin na'urorin fasaha domin tabbatar da katse uzurin 'yan ta'adda na shigowa cikin ƙasar. Shin ya masana ke ganin wannan nasarar a fannin tsaron ƙasar? Dr. Yahuza Ahmad Getso, masanin harkokin tsaro, ya bayyana cewa ire-iren wannan matakai da gwamnatin ke ɗauka abin yabawa ne matuƙa wajen yaƙin da ake yi da ta'addanci, amma da sharaɗin zai ɗore. Da waɗannan sabbin dabarun, Najeriya na fatar ganin tsaro ya inganta, kuma duk mai niyyar kawo cikas ba zai samu dama ba. Ta yaya kuke ga za a tabbatar da ɗoruwar irin wannan nasarar a yaƙi da ta'addanci a Najeriya? To ku bayyana mana ra'ayoyinku.
DW Hausa.